Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Ina so in yi takaitaccen bayani game da wannan fim, saboda na riga na san cewa wannan fim ɗin yana tare da kwamacala da yawa a cikinsa. To a gaskiya ya kamata a mana kyakkyawan fahimta cewa abin da muke yi a cikin fim ba wai halinmu ba ne, a'a, muna faɗakarwa ne game da masu hali irin wannan, watakila ko da za su gani Allah ya shirye su, su gane su tuba. A gaskiya lokacin da darakta ya kawo min wannan labari sai da na yi dim, domin da na ce masa ba zan iya yi ba. To da yake muna da kyakkyawan fahimta tare da shi, kuma ina ganin cewa tun da ni actor ce ya kamata a ce ko meye aka bani in yi, duk da dai ba halina ba ne ba. Domin duk fina-finan da muke yi ba wai muna yi don ra'ayin kanmu ko nishaɗi ba, a'a, wasu abubuwan suna faruwa kamar yadda mutane ba za su iya gani ba, sani ba a gari, in ba ta hakan ba mun wayarwa da mutane kai. Za a ga wani gida ana irin wannan kwamacalar kuma ba tare da an sani ba. To ta yaya mutane za su san me ake yi? Dole sai ta hanyar fim. Saboda haka don Allah don Annabi masu kallon mu, duk wanda ya fito a cikin wannan fim ka a mai mummunan fassara, ka a mai mummunan kallo cewa halinsa ne ko wani abu. Da ni a gaskiya ban taɓa irin wannan role ɗin ba, kuma sai da na dage cewa ba zan yi wannan role ba. To kuma sai na ga in na haka na cuci waɗansu, domin kuwa in ba kai hakan ba to waye zai yi? Duk wanda zai zo ya hau role ɗin shi ma ba halin nasa ba ne. In na ce ni ba halina ba ne ba zan iya yi ba, to duk waɗanda suke yi ‘yan uwana sauran artist su ma ba halinsu ba ne, ɗora su ake su. To don Allah don Annabi jama'a, fata na da ku shine ku mana kyakkyawan fahimta, kuma ku mana addu'a, kuma waɗanda suke gudanar da wannan mummunan abu Ubangiji Allah ya ganar da su, ya sa daga wannan fim in sun gani za su ɗau darasi kuma za su shiryu, kuma Allah ya shirya mu baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sunana Hajiya Jummai daga Rigacikun. Zan ɗan yi takaitaccen bayani akan wannan fim da muka yi. Yawancin maza su suke ba da kafa, su suke buɗe ƙofa har sheɗan yake shiga cikin gidansu, wani ɓanna, wata ɓanna ta dinga afkuwa. Ya kamata a ce maza su farga, su gane menene Allah ya ɗora musu, menene hakkinsu na iyalinsu a kansu, su kuma riƙe wannan haƙƙi da hannu biyu. Musabbabin yin wannan fim ɗin da muka yi, mun yi ne domin mu faɗakar, mu wayar da kan wasu waɗanda kansu yake cikin duhu, musamman ma maza. Don idan misali aka ce ga aure an ba wa namiji, to duk wani haƙƙi na mata yana wuyansa. Ya ƙara kuma da cewa an samu haihuwa, to kaga kun ga nauyi gaba ɗaya dai na iyali yana kan namiji. Da fatan masu kallo da sauraro za su yi mana kyakkyawan fahimta akan wannan fim ɗin da muka yi. Mu mun yi ne domin mu kai saƙo, ba wai don wani abu ba, halinmu ba ne. Kuma muna ƙara kira ga masu kallo da sauraro, idan sun ga baraka wanda bai gamsar da su ba, su dinga kiran mu suna ba mu shawara, maimakon su dinga aibanta mu a gari. Tunda ina so masu kallo da sauraro su gane cewa ba fa halinmu ba ne, mu ma kai saƙo muke yi, muna faɗakarwa ne. Allah Ubangiji ya ba mu alkhairi.
Mata da kuɗi.
Mata da kuɗi. Mata da kuɗi. Mata da kuɗi. Mata da kuɗi. Mata da kuɗi.